Wannan shekara ta Musulunci Hijiriya 1446, ya kamata ka sami wani aiki da za ka riƙe, ya kamata ki sami wani aiki da za ki riƙe lazim domin samun biyan buƙata, musamman ma ta musibar talauci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kori talauci ba ma daga kanka kawai ba, daga zuri'anka baki ɗaya, wanda ko da bayan babu rayuwarka za a same su cikin wadata arziki da kwanciyar hankali, alfarmar Sayyidina Rasulillah da ingantacciyar lafiya. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai tsare ka, ya tsare zuri'anka baki ɗaya, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Za mu yi bayanin yadda ake wannan aiki. Aiki ne mai matuƙar amfani da tasiri ta yanda za ka rabauta da samun arziki, za ka rabauta da samun dukiya, za ki rabauta da samun arziki da dukiya. Duk kullum ake yin wannan aikin. Ka ɗauke shi lazim a cikin wannan shekarar. Wallahi za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A ‘yan uwa na YouTube, a ci gaba da yi mana sharing saboda ‘yan uwa su amfana. Haka na TikTok, a ci gaba da sharing domin ‘yan uwa su amfana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. A rinka turawa a duk wani social media da ka san kana da shi, saboda ita hanyar samun alkhairi ba ta kaɗan. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarun albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na yin alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta cikin yardar Allah. Za mu yi bayanin yanda ake wannan aiki, kuma aiki ne da yake da matuƙar tasiri wajen samun arziki, wajen samun dukiya, wajen samun kwanciyar hankali, wajen samun ciniki a kasuwa. Bashin da ake binka, in kana wannan aikin, Allah Subhanahu wata'ala zai biya maka wannan bashin, bi ma'ana Allah zai baka abin da zaka biya wannan bashin. Daga yau ɗin nan ya kamata ka fara wannan aikin, da daddare ake yi. Ana shiga halwa ne na aikin. Ma'ana idan za ka yi da daddaren, ka samu wani guri ka keɓance kanka, ka rufe kanka idan a ɗaki ne, ya zamana babu wanda zai shigo wannan ɗakin sai ka gama aikinka. Ka buɗe ka fito, ka ci gaba da harkokinka. Haka gobe da daddare ma za ka yi, haka jibi da daddare. Kuma a tabbatar kayanka masu kyau ne fa malam, masu tsafta. Kuma ka tabbatar jikinka babu najasa. Sai kai sallarka raka'a biyu. Ana yin sallah Fatiha, sai a karanta ƙul huwa 100, Fatiha ƙul huwa 100. Bayan an yi sallama, sai ka karanta bismillahi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, bismillahi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, bismillahi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Babu yawa malam, malama, babu yawa. Dan Allah mu dage, mu riƙe wannan addu'ar, wallahi za mu ga amfanin wannan aikin. Malam, babu abin da yake samuwa cikin sauƙi, ba abin da yake samuwa cikin sauƙi. Saboda haka a riƙe, za a ga amfanin riƙon da aka yi, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Ana karantawa bismillahi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu 3313, 3313. Bismillahi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Haka za ka yi, haka za ki yi. In ma kana da ‘ya'ya, kina da ‘ya'ya, a haɗu da kai da matanka da ‘ya'yanka, haɗu a family, kowa ya yi wannan adadin malam. A riƙe a yi ta wannan adadin. Sai ka taimaka wani, sai kin taimaka wani, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Kada a manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Allah biya mana bukatun baki ɗaya. Allah ya haɗa mu da ijaba, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsare mu da musibar talauci, Allah ya tsare mu da shiga damuwa duniya da lahira, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Hadha wassalam. Ina yi da.